To fa wata sabuwa! Yanzu-yanzun jami'an hukumar DSS sun kama fitaccen jarumi a masana'antar Kannywood, Sadiq Sani Sadiq, bayan ya fito ya yi kaca-kaca da gwamnatin Tinubu. Idan ba ku manta ba, cikin satin nan da ya gabata, shi dai wannan fitaccen ɗan wasan Hausa, Sadiq Sani Sadiq, ya fito ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, inda ya kira da gwamnatin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu da zalunci. Sai dai waɗannan kalamai da ya fito ya yi, kowa ya ce kalamai ne wanda ba su dace ba, kuma ya kamata a ce Sadiq Sani Sadiq ya fito ya janye waɗannan kalamai, amma kuma sai ya nuna cewar kwata-kwata shi fa ba zai janye wannan kalamai ba. Sannan kuma yana gani duk abin da ya faɗa gaskiya ne, tunda ya ce dokar ƙasa lallai ta baka dama a matsayinka na ɗan ƙasa, in ka ga ba a yi maka adalci ba, ka fito ka faɗi albarkacin bakinka. To amma kuma babu inda aka ce ka fito kai ma shugaba rashin kunya ko ka zage shi. To amma kuma shi Sadiq Sani Sadiq ya fito ya zaƙalƙale, wanda mutane da dama tun daga 'yan masana'antar Kano da 'yan masana'antar TikTok da kuma manyan-manyan 'yan siyasa sun fito sun ba shawara lalle ita gwamnati ba a yi mata haka, in kuma bai janye wannan kalamai ba, to ko da wani lokaci jami'an hukumar DSS za su iya kama shi. Sai kuma gashi yanzu haka ta faru da shi tuni, wanda yanzu an cika hannu da shi, wanda kuma kowa ya san hannun DSS idan ka riga ka shiga lalle za ka sha azaba sosai. Wanda kuma da a shekarun baya kwata-kwata za ka ga DSS ba su kama masu ƙananan laifi, sukan kama manya-manyan masu laifi ne, irin masu garkuwa da mutane ko kuma masu aikata fyaɗe ko kuma masu yin kidnapping. To amma yanzu, kamar yadda wani lauya ya faɗa, jami'an hukumar DSS lalle sun riga sun ɓata aikin su, wanda za ka ga yanzu ko tare kai inda suna ganin wannan tarin bai daidai ba, sai ga jami'an hukumar DSS sun kama ka. Kamar yadda lauya yake bayani, ya ce a da jami'in hukumar DSS shi ya zo guri ku wata ɗaya tare da shi, ba ka taɓa sanin cewa lalle shi jami'in hukumar DSS ne ba, yana nan yana bincike domin ya tabbatar da cewa ya kama mai laifi. To amma yanzu abin ya riga ya lalace, wai sai ga jami'in hukumar DSS shine ke bayyana kansa, sannan kuma sai ya zo yana kama mai rere a shafin TikTok, wanda kuma da kwata-kwata babu ruwansu da wannan. Inda wannan lauya ya shiga da cewa lalle jami'an hukumar DSS mafi yawancin su yanzu sun zama karnukan 'yan siyasa, sai kaga da abin da ya kamata a ce sun fito sun kama mutum da wanda ma bai kamata a ce sun fito sun kama mutum ba, take yanke sai ga an kai samami an kama shi. Domin yanzu duk mai bibiyan kafafen sada zumunta ya san mutanenmu masu fitowa suna yin raye-raye a kafafen Twitter da kuma maganganu, wanda mafi yawanci za ga wasu akan shugabanni suke, wasu kuma a'a suna yi ne maganganu tsakanin su ƴan uwansu ƴan kafafen sada zumunta. To amma za ga ko ya ka samu kuskure sai ka ji an ce mutum ya shiga hannun jami'an DSS, wanda kuma wani lokaci ma idan mutum ya tafi wajen jami'an DSS ɗin nan, za ga har abada ba zai taɓa dawowa ba, tunda wani lokaci sai ga an neme shi an rasa, wani ma sai ka ji an ce lalle ya ɓata, inda kuma a ƙarshe za a je a kama shi a ci gaba da azabtar da shi, wanda kuma a ƙarshe sai ga an kashe shi. Ya zama ku manta ba, ko tsohon gwamnan Kaduna Nasiru El Rufai, kuna ganin abin da ya faru da shi kenan, inda ya fito ya dinga faɗin wasu maganganu akan gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wanda kuma tun kafin watan azumi shi ma take yanke wayannan jami'an hukumar DSS suka kama shi, wanda an yi an yi su ba da belinsa domin ya dawo wajen iyalansa ya azumi, amma kuma wannan jami'an hukumar DSS suka nuna cewa lalle ba su ba da belinsa ba, domin suna zargin cewa lalle ya ci mutuncin shugaban ƙasar Najeriya Tinubu, sannan kuma ya ci mutuncin Nuhu Ribadu mai ba shara ɓangaren tsaro, wanda suka ce lalle sai an hukunta shi daidai laifin da ya aikata. Wanda kuma kuna gani sai gashi kwanan nan yana tsare, kuma mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, sannan aka ce lalle shi Nasiru Rufai ya zo gida baccin yayi bakwai. To daga nan jami'an hukumar DSS za su zo su ƙara kama shi, inda za a kashe magargama a cigaba da tsare shi. Gashi kowa san cewa wannan mutum ba fa laifi ne ba, a ƙarshe ma an ci amanar sa ne, kuma ya fito ya gaya wa duniya halin da ake ciki, kuma cin amana yau cewa lalle ba abu ne mai kyau ba, ya kamata a ce an gyara. To amma kuma wannan shawarar da ya bayar shine ja mishi wannan bakin jini har ma a kama shi. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwa kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar kararrawa, ka share din bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin don ku kalla.
Abu ya ɓaci fa, an kama Sadiq Sani Sadiq. Yanzu ne da aka gane 'yan arewa son gaskiya suke maka ko kuma na ƙarya ne. Yanzu ne da aka gane a ko kwangila aka bashi mun yadda muna son shi yayi kwangilan. Yanzu ne da aka gane kana da masoya ko baka da shi. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq. Mu ta repost, muna maganganu, kowa yayi magana kawai. Wallahi talla mu ba mu da freedom of speech kenan. Justice for Sadiq Sani Sadiq, free, free Sadiq Sani Sadiq, free Sadiq Sani Sadiq.
In dai ta tabbata da gaske an kama Sadiq Sani Sadiq, an kama Sadiq Sani Sadiq, in dai ya tabbata da gaske kuma jami'an tsaro ne suka kama shi.
To hakan yana nufin kowane ɗan Najeriya ya gane cewa ba mulkin demokarasi ake ba a Najeriya, ana mulki ne irin na zalunci, irin na kama karya, ana mulki ne wanda ɗan adam bai isa ya furta kalaman bakinsa ba, bai isa ya faɗi ra'ayinsa ba. So saboda haka ina mai kiranku da jan hankalinku, kar ku yadda ku zaɓi mutumin da bai san 'yancin 'yan adam ba. Ba zai bar su su tofa albarkacin bakinsu ba, balle a gane menene matsalarsu a gyara. Kuma dole ne idan har kana gwamnati, dole ne idan kana shugabanci, dole ne ka fuskanci ƙalubale irin na zagi da kuma na suka. Wannan ya zama dole, ya zama dolen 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 dole ka ɗauki haka a gurin abokanan adawa. Ko da adawa yake yi, bai karya doka ba. Kuma za mu yi Allah wadai da waɗanda suka kama shi. Mu dai mun san 'yancinmu, kuma har abada ba za mu daina magana akan 'yancinmu ba, sai dai idan rayuwarmu baya jikinmu. Saboda haka ina kiran kowane talaka ya gane cewa kada ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da ba ta barin talakawa su tofa albarkacin bakinta, kuma kar ya yadda ya zaɓi azzalumar gwamnati da shekara da shekaru ta kasa kawo musu zaman lafiya, ta kasa kare rayukansu, ta kasa kare dukiyansu, ta kasa kare su, ta kasa barinsu su tofa albarkacin bakinsu. Ba za mu taɓa yadda da mulkin kama karya da mulkin mallaka ba.